Akwai bambanci tsakanin lambu da gona. Gona wajen noma abinci cimaka, amma lambu wajen noma kayan marmari. To sau da dama idan Allah zai yi magana akan aljanna baya magana kayan abinci, sai dai kayan me? Marmari. Hadika, hadika, an gane ko? Jannat, wanda jannat jam'i ne na jannatu, jannatu daidai take da hadikatu. Malamai suka ce saboda in ka ji ana maganar abinci to akwai matsala, akwai yunwa. Kamar ɗan Najeriya ne, kullum maganar wuta, kullum maganar ruwa, mun kasa mu wuce wannan gabar har yanzu. Yanzu idan ka je Amerika ana siyasa, Ingila ana siyasa, Rasha ana siyasa, ƙasashe daban suna siyasa, Najeriya ma ta kwaikwayo ana siyasa, amma za ka ga maganar kamfen ɗin 'yan siyasa can da na nan akwai bambanci. Nan za a yi muku famfo tun 1990 da har yanzu famfo bai samu ba, za a ba ku ruwa tun 1990 da har yanzu ruwa bai samu ba. Yanzu ɗan siyasa Amerika zai ce zan ba ku ruwa? Saboda an wuce wannan wajen, haba ai ƙauyanci ne, mai na maganar ruwa. To a aljanna ba za a yi maka maganar tuwo ba, ba za a yi maka maganar shinkafa ba, ba za an wuce wannan, sai dai maganar apple, ayaba. To su kwa kayan marmari duk inda ka ji su to an wuce yunwa, sai an ci an ƙoshi ake maganar me? Kayan marmari. Da haka ba za ka taɓa jin a aljanna Allah yana cewa akwai gonar shinkafa, gonar masara, gonar alkama, gonar maiwa. A'a, sai dai kayan marmari. Wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hada'ika, lambuna ne iri daban-daban, lambu na kayan marmari, lambu na shuke-shuke waɗanda suke sanya wa mutum jin daɗi idan ya gani, lambu na bishiyoyin da suke ba da inuwa. Wa dhillin mamdud wa nudkhiluhum dhillan dhalila qutufuha daniya. An gane ko? Sannan Allah ya ce wa anaban, da kuma inibai. Kalmar a'nab jam'i ne na inab. Wannan ya nuna inibi ba iri ɗaya ba ne, inibi iri daban-daban ne, kamar yadda muka sani a duniya. Dabino ma ba iri ɗaya ba ne, dabino iri daban-daban ne. Idan ka je aljanna dabino ba iri ɗaya za ka tarar ba, akwai iri daban-daban, akwai mai siga coy, akwai kuma wanda za ka ji shi daidai da daidai, akwai wanda yake mai laushi, akwai mai tauri-tauri, akwai mai ƙwallo a ciki, akwai mara ƙwallo a ciki, yadda dai muka sani a duniya. Bal na aljanna ma ya ɗari na duniya. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Daka wa a'naban, wannan malamai suka ce ya nuna inibi yana da daraja ta musamman, domin da aka ce wa hada'ika da lambuna, inibi ba a lambu ake samun sa ba. To amma me yasa aka sake ware shi da ambato? Dan a nuna shi na musamman ne. Kamar yadda za ku ga dabino ma Allah ya ne masa haka, in ya faɗi kayan marmari tare da dabino yana cikin kayan marmari, sai kuma ya sake ware shi da ambato dan a nuna falalarsa. Shine zikiru ba'di afradil jins ko zikiru al-khas ba'da al-am yadullu ala afdaliyati al-khas. Duk inda aka waru wani abu da ambato bayan an ambace shi ambato na gama gari, to yana nuna shi din na musamman ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan. Kaga anna sababna al-ma'a sabba, mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Mutum ya kalli yadda muke saman masa da abinci, inji Allah. Mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, muka tsaga ƙasa tsagawa, ma'ana amfanin gona ya fito. Wa hada'ika gulba, muka samar da lambuna waɗanda suke da wadataccen ruwa, ga hanyoyin ruwa nan a cikinsu ta ko ina da ina. To kaga cewa wa hada'ika lambuna, ai magana duk wani kayan lambu ta ƙare, amma sai Allah ya fara warewa wa fakihatan da kayan marmari, wa abban da karmami, an gane ko, wa inaban da inibi, wa qadban da abincin dabbobi makamancin inibi ga mutane. To sannan wa nakhlan, to sannan Allah ya ce kuma da dabino. Kaga wannan ambato ne keɓantacce bayan gamamme, domin an ce wa hada'ika gulba, kuma an ce wa fakihatan wa abba. Fakiha da hada'ika ya ƙunshi har dabino, ya ƙunshi har inibi, amma sai aka sake ware su, sai aka ce wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan. Da haka wannan shi ake kira da zikrul khasi ba'da al'am, A Larabci, wanda malamai suka ce ya dullu ala afdaliyatil khas. Kamar yanzu ne a ce kowa da kowa ya zo, har da Malam Tanko, to ya nuna Malam Tanko na musamman ne, tare da cewa yana cikin kowa da kowa. Amma me yasa aka sake ware shi da ambato? Dan a girmama shi, dan a nuna shi din na musamman ne. To da haka Allah ya ce hada'iqa wa a'naba, lambuna da kuma inabai iri daban-daban, duk a cikin aljanna, wanda 'yan aljanna za su samu. Allah ya samu cikin su.